To, alhamdulillahi, na farko dai ina godiya ga Allah da kuma His Excellency Mr. President da ya bani dama na zo na ganshi in tattauna da shi game da abubuwan da muke yi game da harkokin cinikayyarmu. Na zo na gaya mishi cewar mana da kamfani guda biyu da za mu ƙara buɗe layi mai tan miliyan 3 kowanne zuwa ƙarshen shekarar nan insha Allahu na siminti. Saboda haka siminti ɗin nan, in Allah ya taimake mu mun wannan mun buɗe su, za mu sauko da farashin siminti tsakanin 3,000 da 3,500 kowane buhu. Wannan alkawari ne na yau shugaban ƙasa, kuma ya karɓi alkawarin, kuma in Allah da abin da za mu yi kenan. Wannan yana faruwa ne saboda misali yadda shugaban ƙasa yake ƙoƙari ya ma'amala da 'yan kasuwa da irin kuma ƙoƙarin da yake ya zama cewa 'yan Najeriya sun samu price na abubuwa soko, kuma alhamdulillah in Allah da za mu yi ƙoƙari mai wannan. So ne mishi wannan alkawarin, kuma na roƙe shi ya zo ya buɗe mana kamfani, kuma ya yarda zai buɗe mana. In Allah yarda in aka buɗe za mu sako da wannan farashi zuwa Disamba ƙarshen shekara insha Allah. Mun gode.